Duk wanda ya sanya ka a hanyar neman farin ilimi da farar dukiya, ya sa ka a hanyar neman farar rayuwa, sunansa masoyinka. Duk wanda ya hana ka wannan, ba ka da maƙiyi kamar sa. Ya rage maka a matsayinka na matashi ka gane wane ne naka. Za su baka makami, za ka bi su jagaliya, saboda sun ƙwace maka alƙalami a lokacin ƙuruciya. Don me yasa bayan girmanka cikin hankalinka za ka yarda su ƙwace maka tausayi daga cikin zuciyarka? Wayewar mutanen jiya ƙauyanci ne ga mutanen yau, kamar haka ta kasance wayewar mutanen yau ƙauyanci ne ga mutanen gobe. Biwa kowace irin wayewa daidai yake da zama ɗan ƙauye a lokacin gobe. Ka bi addinin Allah da baya sauyawa, ka miƙa wuya ga Ubangijin da ya halicci zamani mai juyawa. Hakan shi ya fi kusa da ka zama wayayye a kowane lokaci mai shuɗewa. Kuskure ne babba daidaita namiji da mace a komai, hakan halakar da su ne baki ɗaya. Haƙiƙa Allah ya bambanta halittarsu daga ciki da waje, don ya zama fayyatacciyar amsa ga tambayar don me yasa bai daidaita su ba. Barin kyakkyawar al'adarka na kama da fitar kunkuru daga ƙoƙon bayansa, duk da dai da'awar shan iska ce ta ruɗe shi, amma tabbas zai gane kuskurensa a duk ranar da karnukan maƙota suka farmake shi. Duk wanda yake so ya samu tausayin Allah, to ya shayar da iyayensa daga ƙoramar tausayin da ke hannunsa a siffar taimakon waɗanda su ne sanadin haihuwarsa. An sanya musulmi su yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, saboda hakan shi ya fi sauƙi da su sami yardar Allah, kamar yadda shi ya riga ya same ta. Shigar mutunci ba iya kariya ba ce gare ki ke kaɗai, har da al'ummar da kike cikinsu, har da 'ya'yan da za ki zama mahaifiya a gare su. Na farko, sun samu kariya daga cutuwa ta hanyar ki. Na biyu, sun kuɓuta daga rasa daraja ta silarki. Amma kowane hali ke kika samu ribar rayuwarki. Ba za ka gushe ba kana shigar waɗanda ba musulmi ba, har sai sun fara lissafa ka a cikin nasu, har sai muminai sun gamsu ba ka a cikinsu. Menene ribar koyi da waɗanda fushin Allah ya riga ya hau kansu? Uzurrukan ƙarya da wasu iyaye ke amfani da su wajen hana 'ya'yansu aure a wannan lokaci su ne dai uzurrukan gaskiya da mafi yawan 'ya'ya ke amfani da shi wajen ba wa kansu hujjar lalacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.